A'a. Amma alaika salam.
Hajiya.
Afnan?
Na'am.
Barka da zuwa.
Ina kana?
Lafiya kalau lafiya na ganki kin doko wannan sammako haka?
Wallahi lafiya kalau Hajiya. Waya muka yi da Sadam. To akwai wasu mutanen da suke so su gan shi. To ya kira wayan Nasir kuma a kashe. Shi ne ce in zo in samu Nasir ɗin ce mishi ya kunna wayan shi.
Amma dai Sadam a gaishe shi. Shi ne yasa kika doko sammako haka maimakon ya kira ɗaya daga cikinmu ya ce a haɗa shi da Nasir ɗin?
To ai Hajiya zai iya yiwuwa ya kira wayan ku bai samu.
Kuma haka ne tunda yanzu ana ta fama da matsalar network. Allah ya sa ma dai Nasir ɗin ya tashi. Shiga yana cikin ɗakin.
Burin masoyi. Na tuno haɗuwa ta da ke sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke sai in ji haushi. Na tuno haɗuwa ta da ke sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke sai in ji haushi.
Hajiya.
Na?
Wallahi na ta bubbagawa bai buɗe ba, to ban sani ba ko bai tashi daga bacci ba ne.
Ai dama ta gaji na ce miki bai tashi ba, amma ki je ki buga tukunna. Kin san baya tashi da wuri Nasir.
To.
Bari mu gani in je da kaina in buga ko Allah zai sa ya tashi.
To.
Nasir. Ya na ganka a shirye kai da aka ce ko tashi ba kai ba.
In ji wa?
Matar yayanka ce ta zo, take ta faman buga ƙofa don yanzu ma tana falo.
Ai na tashi ina ban ɗaki ne ina shiryawa. Amma lafiya Afnan ta zo gidan nan da safe haka?
Yayanka ne ke neman ka. Ya kira wayarka gaba ɗaya a kashe. Yanzu ka kunna wayarka sai ka kira shi.
To shikenan, an gama yanzu ma.
To.
Na gode. Assalamu alaikum.
Nasir, me yake damun ka? Karfe 6:30 baka kunna waya ba?
Eh wallahi yaya na batta ne a kashe, ban sani ba.
Na yi waya da barista, bai san na yi tafiya ba. Ka je ka same su akan maganan nan. Duk abin da suka ce ka kira ni ka sanar da ni.
To shikenan, yanzu mako in Allah ya.
Kai, gaskiya na ma na yi matuƙar tausaya ma akan wannan abin da ya faru.
Nura, dukkanin bawa da kake gani a duniya yana da zaɓi guda biyu ne. Zaɓi na farko shine abin da yake so. Zaɓi na biyu abin da ƙaddara da rayuwa ta gindaya masa. Rabon bawa da ƙaddara mutuwa ce kawai.
Amma abin da yake ban mamaki shine kana me har za a shiga ofis ɗinka a ɗaukin kulli a buɗe loka a ɗauki duk abin da ake buƙata, ina ka shiga, me kake yi?
Nura, ina na shiga, me nake, ya akai, ya riga ya faru. Abin da na sani kawai an kore ni daga aiki, kuma kamfani yana buƙatar na dawo masa da kuɗaɗensa da sauran abubuwan da suka bata. Shine kawai abin da na sa gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin nan ya dame ni. Wallahi ji nake yi. Kai, amma wani hanzari ba gudu ba. Maganar aurenka da Kairat. Yanzu ai ya kamata ka jingina maganar auren, ka yi ƙoƙarin ya za a yi ka samu wani aikin. Saboda aure ba zai riƙu ba aikin yi ba. Sai ka duƙufa akan neman aiki, in ka samu aiki sai a yi maganar auren.
Zan iya rayuwa ba tare da aiki ba. Zan iya rayuwa ba tare da kowace irin sana'a ba. Amma ba zan iya rayuwa ba tare da Kairat ba.
Eh?
Kairat wani ɓangare ce na rayuwata.
Allah.
Ƙwarai da gaske.
Ai ko akwai damuwa. Saboda aure da kake gani riƙe shi sai da sana'a. Dan shugaba ma ya ci Muhammadu Rasulullahi ya ma shara shabab minista da kuma ba a fal ya tazawwaj. Idan kun samu abin da za ku iya riƙe wani da waninku, ya ku taron samari, to ku yi aure. Yanzu kai ba aiki, ga bashi niki-niki akan ka kace za ka yi aure. Sai fa ka biya kamfani, ka san kamfani su ba ba su asara fa.
Kada wannan ya dame ka. Allah zai ji da komai ta kowane ɓangare.
Abokina dole ya dame ni.
Kuma na riga na imani cewa dukkanin irin ba'ad da nake nema Allah ya hore min ya aure, insha Allah za ta same ni.
Ni dai abin nan bai mun daɗi.
Abin da na sani kawai shine zan mai da hankali kan abin da kamfani suke nema na dawo masa da dukiyarsu da abubuwan da suka bata, shine kawai. Amma magana aure ba damuwa bace ba insha Allah.
Na'am. Ah. Basira. Kice da sassafe haka? Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Amma da alamun abin da ke cikin ranki ba mai daɗi ba ne ba.
Ko kaɗan. Ba shi da daɗi. Dalilin da ya sa ma na ƙosa kenan gari ya waye domin na zo na sanar da kai.
Zauna to.
Ban san me yasa kike son mu haɗu ba.
Me dalilin tambayar da kai kanka ka san amsar ta?
A'a. Da dai na san dalilin da yasa kike son mu haɗu. Amma gaskiya yanzu ban sani ba.
Dalilin dai guda ɗaya ne. Dalilin da ka sani a baya shine har yanzu dalilin da yasa nake so mu haɗu.
Ruma Sa'u, me yasa kike son ki tattaro abubuwan da ba zai yi ba ne?
Idan muka sa kanmu babu abin da ba zai yiwu ba.
Ruma Sa'u, kada ki mance, kin yi soyayya da babban amini na. Kuma a kanki sai da muka samu saɓani da shi. Ba na son har yanzu Kamal ya gane cewa akwai wani abu tsakanina da ke.
Kamal ba shi da hujjar da zai ji kishi a kaina. Saboda ba ni na ce ba na son sa ba, shi da kansa ya ce baya so na.
Ai to kin san ko da shi ya nuna baya son ki, idan dai har ya ganki da babban amininsa, dole zai ji ba daɗi.
To idan yana kishi na, me yasa ya rabu da ni?
So daban, kishi daban.
Mutum yana kishin abin da baya so ne? Nasir, idan baka karɓi soyayyata ba, ya kake so in yi da raina?
Ruma Sa'u, idan na ce zan yi soyayya da ke, Kamal ba zai taɓa fahimta ba. Ba na son in samu wata matsala tsakanina da babban aminina. Haba dan Allah, dan Allah, dan Annabi ki haƙuri ki mance kawai.
Kana da kyau Nasir, kana da kirki, ka tara duk wani abin da ɗa namiji yake da shi. Cire ka a raina ba abu ba ne mai sauƙi.
Kinga, dan Allah ki haƙuri. Wannan soyayyar ba za ta yiwu ba. Ko da mun gine ta rushewa za ta yi.
Ka yi haƙuri Nasir, ba zan karɓi uzurinka ba, sannan kuma ba zan taɓa iya daina son ka ba.
Yanzu dai ina za ki je ke? Don ni gidan yaya Sadam zan je.
Ba matsala, ko a nan ma ka sauke ni zan ƙarasa gida.
Burin masoyi.
Na san akan zancen aurenki ne da mijin yarki da ta rasu, ko?
Eh, haka ne. Ko kwana 7 ba a yi ba, amma gaba ɗaya sun sani a gaba. Yadda ka san dama can jira suke ta bar duniyar nan su sani a gaba.
Kin ce kowa yana son shi a familinku. Kin ga kau dole a yi ta magana saboda kowa yana so ki aure shi.
To amma me yasa babu wanda ya damu da ina so ko kuma bana so?
Kin ce duk hukuncin da iyayenki suka yanke za ki karɓa. To suna da yaƙinin ba za ki iya bijire masu ba akan haka ne.
Haka ne. Yanzu haka ma mijin ya tawa ya san da magana.
Ya amince?
Ya amince.
Kin gani? Ai dama na faɗa miki. Babu wani mutum da za a yi mata yanke ki amincewa da ke.
Tun jiya nake cikin damuwa. Jira suke a yi sadakar bakwai su fara zancen aure na da shi.
Da wuri haka?
Eh. Suna da 'ya mace guda ɗaya mai suna Hanifa. Babu wacce ke riƙe da ita. Shi yasa suke so su gaggauta a yi auren domin na ci gaba da zama da ita.
Shikenan na rasa ki.
A'a, kar mu cire tsammani. Har yanzu ji nake a jikina akwai wani abin da zai zo ya sha gaba kuma ya lalata wannan auren.
Yana son ki. Ya rasa matarsa. Kuma 'yar uwar shi ce ke. Suna da 'ya. Kuma 'yar marainiya ce. Kuma iyayenki suna son shi. Me kike tunanin zai ruguza wannan abu?
Burin masoyi.
Ba. Amma duk da haka ina da yaƙini akwai abin da zai je ya dawo ya lalata wannan al'amarin. Kawai dai mu jira mu gani.
Allah ya kawo shi kuma Allah ya sa mu ji alkhairi.
Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Nasir, haka zo?
Wallahi na zo. Na je wajen da yaya Sadam ya aike ni ne. Ashe ɗazu kin je gida Ina toilet kina knocking ko?
Haba mana. Na je ina ta bugawa, ashe kana bayi. Na ɗauka ma bacci kake yi.
A'a, wallahi ba bacci nake ba. Dan lokacin da Hajiya ma ta je, ita ma ta ɗauka baccin nake. Ta je za ta mun knocking kenan ne kuma na buɗe na fito. Ita ce ma take gaya min gashi gashi abin da ya faru. Ba dai wata matsala ko?
Eh to, kaman dai gas ɗinmu ya ƙare.
Okay. To zan sa ya refilling.
Sai kuma kaman injin ɗinmu yana buƙatar sabis.
Duka dai ba matsala. Zan je in nemi mai gyaran injin ɗin sai ya zo ya duba mai matsala.
To shikenan, ina ganin dai waɗannan su kenan abubuwan da muke buƙata fa now.
A'a, ki duba dai. Dan kada in zo in tafi sannan kuma in ringa ganin kiran wayarki. Dan ni ma kin san ina da nawa sabgogin.
Waɗannan dai su ne nake ganin abubuwa masu mahimmancin da ba mu da su. Idan kuma akwai wasu, I think we can solve them.
Okay. Ina Minat?
Tana ciki tana haɗa mana breakfast. Thank God ka ma zo. Sai ka zauna a yi mana breakfast. Ka ci ko?
Ai ko zan ci. Na lura da Minat gaskiya tana da ƙoƙari sosai. Duk ayyukan gidan nan ita take yi.
Kuma bari ka ji in gaya maka. Ba ta so a taya ta yin komai, ta fi son ta yi komai da kanta. Allah dai kai mu sanda za ta shiga gidanka kai ma.
Kin gani ko? Ke dai ba kya rabuwa da jawo magana wallahi.
To ai gaskiya na faɗa. Yauwa Nasir, dama ina so in tambaye ka.
To ina jinki.
Wai ya sunan yarinyar nan da kake so wanda har yanzu ba mu san sunanta ba?
Me yasa kike son ki san sunanta?
Ba komai. Kawai dai ban taɓa jin ka ambaci sunanta ba ne. Sai dai labarinta da ya cika ko'ina.
Ni ma ban san sunanta ba.
Me yasa kake tunanin zan yarda da abin da ka faɗa min?
To me yasa ba za ki yadda ba?
Saboda na tabbatar ka san sunanta. Ta yiwu ma duk sanda ka kwanta bacci sai ka yi mafarkinta kuma sai ka ambaci sunanta.
Me kike nufi?
Ba komai. Kawai dai ni ina jin a jikina ka san sunanta. Amma ban san me yasa kake ɓoyewa ba.
Tunda kin ce kin san sunanta, na yarje miki ki faɗa.
To shikenan na ji, amma sai ka yi min alƙawari idan na canka daidai, za ka tabbatar min da sunanta haka yake.
Me zai hana? In dai kika faɗa daidai, ba zan Musa miki ba.
Sunan mu ɗaya ni da ita. Sunanta Afnan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam Kairat.
Barka da zuwa.
Ya gida, ya kowa da kowa?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Dama haka ka koma? Abin da ya faru har ya kai haka?
Kairat kenan. Kairat, duk abin da zai jawo ɗan adam ya rasa aikinsa, ya rasa mutuncinsa a idon al'umma, ba ƙaramin abu ba ne ba.
Lokacin da aka faɗa min abin da ya faru, hankalina ya tashi. Na neme ka a waya kwata-kwata ban same ka ba.
Ba za ki same na waya ba. Saboda a lokacin ina hannun jami'an tsaro kuma sun karɓe wayata. Kin ga kenan babu wani communication da zai tsakanina da ke.
To yanzu ya ake ciki?
Alhamdulillah, gana gaban ki. Sun riga sun sallame ni. Amma sai dai sun kafa min sharɗin cewa duk abin da aka ɗauke a kamfani sai na riga na biya su.
Salim, akwai mutanen da ka yarda da su wanda suke maka zagon ƙasa. Babu yadda za a ce wannan abin ya faru da kai, ka ce babu sa hannun wani na kusa da kai.
Kairat, ko akwai sa hannu na kusa da ni, wallahi ni na bar shi da Allah. Domin imani da na riga ne shine cewa babu wani ɗan adam da zai iya cutar da kai ya so ya cutar da kai face abin da Allah ya kaddara kuma ya rubuta zai same ka. Dan haka in wani ma ya cutar da ni dan wata manufa tashi, wallahi kan yawa. Dan haka ni na ɗauki wannan abin a matsayin kaddara ce daga Allah. Ni kawai tsoro na guda abu ɗaya ne ke damuna, shine tsoro na.
Menene?
Tsoro na shine ni da ke mun yi alƙawarin cewa za mu yi aure. Kuma na yi alƙawarin cewa insha Allah duk kuncin rayuwa ba zan taɓa canza daga wani alƙawarin ba. Yanzu kuma ga abin da ya faru da ni. Sai nake ganin kamar wannan mafarkin ba zai taɓa tabbata ba.
To, abin da ya faru da kai ai ba shi da alaƙa da tarayyar mu. Kuma idan Allah ya kaddara ni matarka ce, babu abin da zai hana ka aure ni.
Haka ne. To amma ni akwai abin da nake tsoro.
To me kuma?
Burin masoyi. Burin masoyi.
Yawwa.
Hello? Ok, kana zo kana waje? Ok, to ga nan.
Ina za ki?
Ƙofar gida baƙo na yi.
Wane ne baƙon?
Baki san shi ba.
Saboda ban san shi ba shi yasa nake so in san wane ne shi.
A garin nan yake.
Kamar yadda kika sani, ni haifaffiyar garin nan ce. Saboda haka a duk inda yake, a wace unguwa yake, duk ki gaya min.
Yanzu mamar shi kenan ko ɗan acaɓa fa bai san ko ina a garin nan ba ballantana maki.
To shikenan, tunda ko ba za ki gaya min ba, to ba za ki fita ba.
A rijiyar lemu yake.
A rijiyar lemo. An zo wajen. A rijiyar lemo a wani layin?
Kai mama, ni yanzu zan san wani layi yake, a dai ce min a rijiyar lemu yake.
Haka ne. Wace sana'ar yake yi?
Ban san sana'ar da yake ba, sai dai in tambaye shi.
To shikenan, ki tambaye shi ya gaya miki mu san wane ne shi. Idan ba haka ba, ba za ki fita ba.
To zan tambaye shi, amma mama ko a police station yanzu ai an daina irin wa'innan tambayoyin.
Haka ne, naji. Abin kuma da nake so in ƙara gaya miki, idan kika je kar ki kuskura in ji labarin kin bi shi cewa za ki raka shi wani waje, don na san halinki ba mutunci ne da ke ba. Duk abin da za ki faɗa ki faɗa, shashashar banza, shashashar wofi.
Mutum da gidansa ai ta takura mishi.
Sa kare wacce bata san kanta ba. Zan ma leƙo in ga irin tsayuwar da kuka yi a ƙofar gidan.
A duk sanda na ganki, nadama ɗaya nake yi. Nadama ɗaya na cewar kin taɓa zama ƙawata, da ina da yanda zan yi da sai na goge wannan tarihin a rayuwata.
Kin gani kuwa a duk lokacin da na ganki, tausayinki ne kawai yake kama ni. Ina jin tausayinki ne ba don komai ba sai don kin ɗauko kayan da ya fi ƙarfinki.
Idan kika ga mai kaya ya aje kayansa, baki da ikon da zaki saka hannu ki ɗauka wannan kayan ko da kayan hannunsa sun masa yawa.
Yana daga cikin ɗabi'ata raba mutum da abin da zai wahalar da shi. Habar Masa'u, kada ki zamo mai zalama mana. Kamal ya fi ƙarfinki, ni ce nan daidai da Kamal.
Tun da nake ban taɓa jin kalma mai zafi da ya soki zuciyata ba irin wannan. Amma kar ki damu, komai daren daɗewa in har bani da hakkinki za ki ga sakayya.
Thank you.
Ya aka yi?
Malam Jabir.
Na'am, ya kike?
Lafiya ƙalau.
To ya aka yi kika san ina nan?
To in banda abinka Malam Jabir, in ana son ganin ka har wahalar gani ne da kai?
Allah ko?
Ƙwarai ma kuwa.
Gaskiya ne.
Ni kam Jabir ba, me ke tsakaninka da ƙawata ne?
Wa fa?
A'a. Kana soyayya da wata ne bacin ƙawata?
Eh to, haka ne, na gane kuma. Amma maganar tana da tsayi, ba zai yi a ce mu tattauna wannan maganar da ni da ke a nan ba.
To yanzu ina kake so mu je?
Ya idan ba za ki damu ba, za ki iya bi na restaurant?
Ok. Amma ni bana jin yunwa. Amma tunda a mota ne sai mu tattauna duk abin da za mu tattauna a mota, in ya so sai aka aje ni a hanya.
To shikenan, bismillah.
Afnan ta san sunan wacce nake so. To bayan sunanta me kuma ta sani game da ni? Ko dai Afnan ta san ita ce wacce nake so, Kawai dai ta bar abin a ranta ne. Kai, ba ta sani ba. Kamal kaɗai da Kairat su suka san wannan abin. Kuma na tabbatar Kamal ba zai taɓa faɗa kowa ba. Kuma ai Kairat ɗin ma na yarda da ita. Amma zan ci gaba da bincike sai na tabbatar da ba su buɗe wannan sirrin ba.